Mai gida, me kake yi ne har yanzu baka fita ba?
Same.
Kowane magidanci ya fita nema wa iyalinsa abin da zai rufa kansa asiri, amma kai kana kwance a gida?
To wai ki a matsayin ki na mata aure, ba ki da wani abu da kina son ki mu abin da ajiye miki nan ba za ki yi minimizing ki riƙe gida da shi ba?
Me zan yi bacin gabaki ɗaya kayan sun ƙare, ba komai a gidan nan.
Kina son ki ce mun duk abubuwan da na ajiye a gidan nan ba wani abu da ya rage?
Ba komai a gidan nan.
Okay. Hanya da ko da ba a samu ba za a ɗan cancana a riƙe kai. Dole sai ana minimizing.
Ai haƙƙina a kanka yake. Kai ne kake da haƙƙin da zaka fita ka nemo. Ba ni ce nake da haƙƙin da zan fita in nemo maka ba.
Sai yadda ake minimizing ba? Ki san yadda ake minimizing ba? In na ajiye abu ki dinga minimizing yadda zaki riƙe gida.
Ka daina fazanta in kula da gida, kai ya kamata ka kula da gida ba ni ba, kuma iya tattali na yi komai ya riga ya ƙare, to ya kake so in yi?
Zancen miji da mata, hannun dama ya cuɗa hannun hagu, hannun hagu ya cuɗa hannun dama. Haka ake zancen miji da mata. Haba da Allah.
To ba haka rayuwa take ba, tilas ne ka tashi ka kula da gida. Wannan zaman ba zai yiwu ba, ka da aiki sai kwanciya.
Again. Alheri ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kun ga muna zaune ga alheri ya shigo. Wallahi in na aka bani kuɗi, in kuɗi ne na siyo na karɓo, idan ba zan siyo shawarma da nama da ƙwai in dafa sai na gama ci na ƙoshi sannan in kira ki. Zo ki ci, wallahi in kuma ban ƙoshi ba cin ya zan yi. Tas!
Ya aka yi ka san kuɗi za ka karɓa? Daga sallama? Har ka yanke hukuncin abin da ka san za a kawo maka? Kana da tabbas ɗin kuɗin ne? To shikenan. Ka je ka samo sai ka ci magani.
Kin ji abin da ki na son ki.
Ni je ka ka samo sai ka ci magani. Ka dai fita tunda ka.
Ya guri ya kusa. Ka san sha'anin iyali. Kai ne aka turo ka min ofa? Ka san na rubuta neman aiki application wajen guda 40 da sai yanzu Allah ya ci ni kenan. Okay.
Ni na zo karɓar takardar da ake biyan kuɗin wuta ne.
Fuck you. Fuck you with biyan kuɗin wuta. Yes, I'm telling you. Yes. Kai, duk mutumin da kai magana ya ce eh, na rantsi da Allah iskanci ne yaji. Ni ba kuɗin wuta ne a gabana ba yanzu. Abin da zan ci ne shi nake buƙata. Har da zaka zo mun biyan kuɗin wuta.
Ai, ba zancen wai abin da kake ci da iyalinka na zo. Kawai ka ɗauko min takardar da kake biyan kuɗin wuta.
Kai, kai, bari in gaya maka mu ne nefa. Mu muka kirkiri nefa. Ka je ka tambayi labari ka ji. Ka je ka tambayi. Go and check the history. Go and hit the history. Mu muka kafa Kainji. Bari in tabbatar maka. A 1845 mu ne wanda Mr. Dabuski ya bi mu. A ƙasa muka tafi tun daga Kano har Kainji. Muka je muka kafa wannan guma-guman injinan. Sai ka ga waye turo? Mr. Capri Son. Ka je ka tambayi Mr. Capri Son. Ka ce ya san ni, ya san Bosho. Zai baka labari. Har da zaka kana wani wai za ka yanke mun. Ka zo ka yanke mun mana. Kai, mu da ku ne kuke sa hular kwano, ku sa wani safety cross. Mu lokacin da muka yi aiki a Kainji, in za mu shiga cikin transformer, zigidir muke yi.
Ba kaya a jikinka?
Ba riga, to kana shiga wuta ce ta kama ka. Humidity, ka san humidity shine zai tsar ya riƙe maka riga in ma ka ga ƙasa. To yasa in za mu shiga sai mai zigidir, kaga da mu da MD din mu da mataimakin MD da duk wani ma'aikaci, zigidir muke yi sai dai kawai mu shiga cikin transformer.
Wai karatun da kai meye matakin karatun ka ne?
PhD. Ni ilimin da na yi PhD. Ka san fasarar PhD? Physical House Development.
Physical house development.
I'm telling you.
Amma wannan mutumin ko ina jin ya ɗan samu damuwa a kansa.
Kai, kai, bari in gaya ma gaskiya. Kaga wannan billahi lazi ba da na ci mutuncin ka wallahi.
Bakon bosho in ya zo gari zai tashi. Bakon bosho in ya zo gari zai tashi. Bakon bosho in ya zo kwaɗayi ya tashi. Bakon bosho babu gaskiya lamarin na sai shi. Lamarin san zuciya.
Ke yanzu saboda yau na zo babu kuɗi sai ki hana ni abinci, bacin kin san a wajen ki nake siyan abinci kullum.
Kai zan ba bashi? Wallahi ba zan baka bashi ba. Kullum na baka bashi sai ka tafi harka na yanzu babu bashi. Sai da kuɗi.
A lallai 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 tunda kika yi min haka zan daina zuwa wajen ki.
Ga bakon bosho.
Salamu alaikum. Hajiya Khadija mai wake da shinkafa na 'yan gayu. Shinkafa da wake da shinkafa an ba nake ba ne, shiririta ne. Ah, to yaya garin?
Lafiya ƙalau.
Ya kasuwa?
Lafiya ƙalau.
To a zubo min kamar yadda aka saba. Eh. Ina can ina ta furin fujiman ban hanya an kaɗa in yi can in yi can. Na ce ni dai sabo turken wawa in ba wake da shinkafar ki nake ba bana ma jin daɗin. Allah. A'a, ki sa min an fara sa kina fara sa kokomba ko? An fara sa min kokomba ko? To ki sa min da kokomba da salad ko ki sa min kabeji ko latas. Ah. Ashe su kai ya ci kuɗi ma ana leƙowa nan. Ah, Allah kai mana magani. Ga su ma in haɗa kuma ma babu kuɗin sabulun wankewa bare kuma a shafa masa mai. To ana ta fama da wake da shinkafa. Allah kai mana magani. Allah kai mana magani. Hajiya Khadija mai wake da shinkafa.
Lafi kenan ga.
Kin san ni in ina jin yunwa in ta ci ta ci. Wallahi Allah sai ki ga hannuna yana rawa. Wallahi sai ki ga hannuna yana rawa. Shi yasa ni ban ɗauki rayuwa na da faɗi ba, ba ƙarya, ba ɗage. Ba zan taɓa ƙarya in ce ni ɗan wani ba ne, alhanin ni ɗan babana ne ɗan wajen kuma babata. Eh.
Ƙara ba in na baya suka zo fa.
Kai.
Kawai ki ƙara ki ɗauka ki ƙara mini saboda wulaƙanci shine ba za ki ƙara ba.
A doka na gidan abinci malam. In mutum yana cin abinci ba a sa masa ido. In ka ƙura masa ido, sai ka shaƙe shi. Wallahi Allah, ka san ya dai? Yaya kai kuma ana wasa ba dariya.
Ka bari kawai wannan ƴar yau ta gwada min halinta. Kullum sai na zo nan na ci abinci.
Eh.
To kuɗin bani take yi in na ci sai na biya, kullum in na ci sai na biya, yau dan na zo babu kuɗi shine za ta yi min halin su na mata.
Eh. Wato yau babu da ta taɓa ka, ita kuma bata san babu ba.
To ai ƙuran nan kawai ka bari.
Ka san babban matsalar da ake samu ne ko kasuwan ne ka je babu kuɗi ba za su baka ba.
Ina cikin ƙuran. Wallahi ka bari kawai ina cikin ƙuran nan kawai ni kaɗai na san irin ƙurar da.
To sai ku me yasa ba za ki bashi ba?
Ba zan bayar ba ai in ka ci bashi na ba biya na kake ta daɗi ba.
Ba biya. Sai ka ji matsalar ka ba ka biya.
Ke satin sama ban biya ki kuɗin ki ba gaba ɗaya.
Kaga in dai abinci ne ungo. Allah ka ci.
Kin ga in dai ina
Ai ni na yarda in mutu ni kai ka rayu wallahi.
alhamdulillah masha Allah.
Ai musulmi akul musulm. Musulmi dan uwan musulmi ne.
Masha Allah, masha Allah mu gaisa ban mu gaisa ban mu gaisa sannu da zuwa Alhaji, sannu da zuwa.
Ba komi ba komi ba ko lafiya lafiya lafiya.
In dai da irin ku Alhaji ba zan ji kunya ba.
Wallahi Allah, wallahi Allah.
In dai da irin ku ba zan ji kunya.
Wallahi Allah.
Kin gani mara mutunci.
A'a to kuma na kanwa a'a dakata malam dakata kanwa ta ce ba a gaya mata bakar magana.
Ko baki bani ba zan ci in ƙoshi.
Kai dai ci shinkafa kawai. Hajiya Khadija mai wake da shinkafa. To alhamdulillah shinkafa yi. Ni kin ga a rayuwata ta duniya yanda nake salin alin ɗin nan a garin nan in dai ban ci shinkafa wake da shinkafan ki ba. Hankali na baya kwanciya. Saboda an iya dafa waken sai ki ji ta tayi ligib. Sai a ji waken tayi ligib. Eh, yanzu ba ni 1700.
Na tura yanzu a ciro min kuɗi a POS. A POS. A rai. Ta Allah a rai. Ai wanda yake miki wasa a harkar bashi to sai ki wasa da shi. Amma wanda baya miki wasa kake zaki masa wasa. Ko ba haka ba? Cusa. Cusa. Ai ko annan an gwada imanin wani da na wani da bambanci, ko ba haka ba?
Na ga alama.
Sun cika 1,700. Ha! Zama na kenan sai ka juwa tana ta ringi. Hello? Salamu alaikum. Eh, fin ɗin ne ban gayan ma ba, fin ɗin ban gayan maka ba. Sa 67.
Allah ya biya Alhaji, Allah ya biya ka Alhaji.
Sa 49.
Allah ya biya Alhaji.
Sai ka sa 419. Ina zuwa.
Allah ya biya Alhaji. Dan dai ina tare da Alhaji baran ji kunya ba kin ga. Wa'anda suka san halaye irin na rayuwa.
Ga kuɗin ki ko? Ga kuɗin ki. A na ga ai na zaci yayin ki ne. Na ga ya ce ki bashi kuɗi kuma kin ƙara bashi kuɗi kuma ya ci abinci ya tashi ya tafi. Ai kun fi kusa. Ya babu ruwa na ci.
Allah mai sakayya, ni ga abincin na zo ki ban bashi ba ki bani ba, amma gashi wancan har canji kika ɗauka kika bashi, kuma a taƙaice ma na fuskanci ma har ya gama wayar shi bai ɗau kuɗin ya ce miki gashi ba. Kuma in ta bibiya ma yanzu haka guduwa yayi.
To ai shi wannan na san shi. Dan ya ci kuɗi na ba wai ya ci ba ne. Na san har gidansu zan bi shi in anso kuɗi na. Kana wani magana a wurin.
Irin ku irin ku da haka Allah yake maganin ku.
Dama na ce ya rage naka ne?
Bakon bosho in ya zo gari zai tashi. Bakon bosho in ya zo kwaɗayi ya tashi.
Lafiya ba gajiya.
Baba ƙara na kawo gaskiya.
Ƙara ta
Gaskiya ni ƙarar laku-laku na kawo. Ya je ya cinye min abinci ya tafi da kuɗin. Bai ban ba, ya gudu.
Ya ci abincinki?
Abincin 300 har da haɗa da 1,700 ya tafi.
Wannan yaro na rasa inna zan yi da shi. Na yi mai nasiya, na yi duka, na yi menene, da abin yaƙi. Yanzu abin da nake so da ke yarinya, ki yi haƙuri. Yanzu kin ga ɗan abin da ya zamanto cewa yake a aljihuna. Kin ga wannan 1,000 nan ita kaɗai nake da ita. Kuma dama ina so ne zan je ɗan siyo ko garin masara ne a ɗan dafawa ƙannan nasa ɗan abin da za ci. Ki riƙe wannan. In Allah ya kai mu gobe da safe, ki zo ko da zan fita zan baiwa iyali na su ajiye miki, sai ki karɓi ragowar 700 a hannu.
1,700 har da ƙarin 300 fa ya tafi da shi. Kuma in anshi 1,000 to me zan ci a gida?
Ba yarinya, ki duba Allah fa ki duba. Na ce miki kuɗi na kat kenan, daka da waje a cikin gidan nan. Ki karɓa ɗin in Allah ya kai mu goben, ki zo sai ki karɓi kuɗin ki wajen mai ɗaki na, zan ba ta ajiye miki. Ni fa ba ne ba yaro ba ne. Kin gane ko? Ungo. Kuma daga yau sai yau ina mai jan kunnen ki, kuma ina miki nasiya. Ko ya zo kar ki ƙara siyan mai da abinci, in ya inda kuɗi ki siyan masa, idan babu kuɗi kar ki siyan masa, kuma korance ce ki bashi, kada ki yadda ki bashi.
Wallahi sai an biya ni. Haka kawai.
Dan kuka mai ja uwarsa duka. Kaga yarinya sai wani gatsini gatsini sai tana wani tana wani har dukan duwa wai take dan shegantaka. Yanzu in ba dan wannan masifar wannan yaron ba da yake dan yawan ba, har yaushe ya ciki na ko kuma jikata za ta zo ta dinga gaggawan baƙaƙen maganganu irin wannan abubuwa. Ina rarrashe tana wani butsariya, tana wani gaggatsine gatsine, tana wani kada ido, tana wani murguda baki, tana wani hantara, ta nemi wani abun nan. Ba komai, in Allah ya kama goban zan san inda za a yi in ajiye musu, zan ajiye musu kuɗin in Allah ya dan ajiye mata. Haba, wannan irin bala'i har ina.
Ah, Rabia haka?
Mu fa mun fito za mu tafi.
Ah. To ai ban kin ɗauko wani gandame man kwano da zaki tafi da shi ba.
To da ya kake so ka gani?
In kika tafi da shi kwanan nan kika runtumo mana abincin suna, kin ga mu ci da daddare, mu ƙara ci da daddaren, garin Allah ya waye mu ƙara karyawa.
To ba babu na je nuna ba da yunwa.
Eh, gaskiya ɗagon kwano haɗari ne wallahi, zai nuna ba abu. Ba ko bakan leda.
To ai tsiyar tamu bata kai haka ba mai gida.
Me yake nufi? To idan nace ba za ki je gidan sunan ba sai yaya?
Ai ko dole in je gidan su suna, dole ne in fita saboda baka ban ci ba baka ban sha ba, kuma wallahi ba za ka tsare ni ka ce ba zan fita ba. Fita ta zama dole.
To shi kenan, kin dawo. Au to, in Allah ya yarda kafa ki a wuta. Tun da ƙofar gidan nan har ki je gidan sunan kafa ki a jahannama.
Baƙon
Idan na yafe miki Allah ya daidaita ni. Tun da kika fita ba da sani na ba. Shi kin dawo.
Kai. Ka ci gidanku. Yanzu kai duk irin nasihar da nake maka da tarbiyyar da nake nuna maka tana zaman cewa a banza kenan. Kai kenan ka ringa janyo min fitina iri-iri. Bacci wannan idan gyangyaɗi ya soma ɗauka ta yanzu nan wani ya kawo ƙara ko yaro ko babba ya ce ga abubuwan da kai masa. Yanzu yarinya ce iyayenta sun ɗan haɗa ɗan jarinsu suna yi mata wake da shinkafa, tana zuwa can wajen Malam Barau tana siyarwa. Shine ka je ka ce ta baka abincin na 300, ta baka abincin ka ci kai na kana cikin cin abincin sai ya zama to cewar ka ce ta baka 700, 1700, ta baka 1700, shine ka haɗa ka nuna kamar waya kake yi sai ka gudu ka gudu mata da kuɗi. Yanzu nan ta zo nan ba ta daɗe da barin nan ba ta dinga ci min mutunci a nan wurin.
Wani fa abin fasheri fa ake min fa. Wani abin fasheri ake min. Kawai shikenan mutane wasu da zaran sun ga bana zama a majalisar su shikenan sai kuma a kafa ma tsare tsara. Kuma wani sa'ilin ka gani a majalisa baka gani ba, wallahi harkar munafinci ce. Tunda wani sa'ilin zama a majalisu a zauna ana gare ma matan auren mutane ko kuma ana gari wa yake shiga wa yake fita, wallahi ban iya wannan abin ba. Shi ne kuma sai a raka kawo min kazafi baba a wajenka. Baba a ranka wallahi wa'insu fa so suke su raba haɗa ni da kai. Ni kuma so nake in gama da ku lafiya baba.
Kai laku-laku, kai laku-laku, ka kiyaye ni, wallahi ka kiyaye ni, ba ganin cewar kayi wannan gandandan ɗin da kai, kamar kana ganin cewa zaka buge ni ko kuma zai zama to zaka gagare ni. Ni baka isa ka gagare ni ba, kuma idan kana ganin wata fitina ce baka yarda da abubuwan da nake gaya maka ba, wallahi zan ɗauke ka in je in kai Malam Barau kai a sa mun kai a mari a makarantar horon yara. Ka ji na gaya maka.
Insha Allah baba ba za a sake. Wani abin mutane suke ƙoƙarin sai sun ga kana zaune lafiya da iyayenka sai su nemi su
Kai! Ka ci gidanku, ka shigo cikin gidan. Wato har ɓangaren ta kai kana shiga a guje cikin gidan a guje, to zan shigo. Kai! Allah ka shirye wannan yaro. Allah ka shirya mun shi. Yanzu ka kamata ya a ce kamar wannan saurayin tiƙeƙen wannan yaron a ce yana taimaka min yana kwantar min da hankali, amma kowane lokaci sai da ya ringa tayar min da hankali. Amma addu'a Ubangiji Allah zai ansa ta ne, in Allah da Allah zai shirya mun shi, wata rana sai labari, wata rana sai ka ji kaman ba shi ne ba sai dai tarihi kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ga dai gidan nan ba kowa.
Bakon bosho lafari na su sai ya yi ha'inci. Bakon bosho ne shi. Da abin da ba za a yi don Allah ba, ba za a yi don manzon Allah ba, akwai wahala a ciki na. Daina san zuciya, ka daina wulaƙanci da mugun hali bosho. Tsintacciyar mage ba ta mage kuma sannan ba ta kiɗi.
Wonderful. Wonderful. Da na baka mamaki. Na rantse da Allah. Da kana yanke ta sai in maka yi ma.
Tsintacciyar mage ba ta mage sai mugun hali kam. Tsintacciyar mage ba ta mage sai muguwar nufaƙa. Tsintacciyar mage ba ta mage kar ka nuna da kwaɗayi na kabosho.
Zan zama dabara. Ni zan zama dabara sai ka yanda kake so da ni. Ni ce nan dabarar ka.
Kan wannan magana kuma. Ni kuma ɗaukan zafi daga magana.
Dole in yi mana. Maƙota sai yawan yi da ni ake yi. Ana mijina ya zama malalaci, bai da aiki sai zaman gida. Kullum baya fita.
To duk mutumin da zai yi da ni in yi da ni, wanda ifasa yi da ni, na ɗauko dare da Goron Dutse, na haɗo da Bata da Sabon Gari da Plaza da inda ake fasa duwatsun nan, na tattaro, na ɗauko a kori kura ta yi lodin rodi irin ya zake ki ɗin nan ya taho mota ta daga Lagos a gudun Amurki shi ki kiyaye ni ba na son wani na ne.
Ba zan kiyaye ka ba. Ai tun da kai magana yanzu ba ka fara ji. In dai kana so ka nema wa kanka sutura, ka nemi sana'a komai ƙanƙantarta, ka fita ka yi. Zama a gida ba zai yiwu ba.
Ka amma da kina bani mamaki. The man like me, ina da PhD. PhD ne ba ne. Mu ba ma fita neman aiki wa ke ba. Ta duba sai ta ga cewa mu yaƙin ta kirawo ki kira yanzu ne kira nake jira. Sannan ki ce mun je in kama wata ƙaramar sana'a. Hauka kike yi mai PhD. PhD. Kin san fasarar PhD? Kin san fasarar PhD? People House Development. Shine digiri na 46 shine PhD. Look at you. You're just wasting your time.
Maza, ci gaba da kwanciya a gida. Gwamnati ita za ta zo ta neme ka.
I'm telling you.
Ba kai za ka je ka neme ta ba.
In ma ta neme in ma ta neme ni ta kawo aikin na ga albashin bai kai ya kawo ba, ba zan yi ba.
Basarake. Kaga tsaya. Ya zama fa tilas ka fita ka nemi sana'a komai ƙanƙanta. Zama a gida yau babu gobe babu. Duk zancen da za a yi fa a ce an yi maganar ɗa'ani fa ai ba
Wannan ke ta mu ba za an ki a shirya an ki a fita a neman sana'a.
Dole ka shirya. Dole. Kai ma ya dame ka yanzu kana shigowa maganar ɗa'ani ɗin kake yi.
Cewa na ce bakin dan wanda ami ni yanzu na fita.
Bai dame ka ba za kai?
Sai tafi gurin da ake ko party ko get together
Ba ka da sisin kwabo a jikinka, amma kana shigowa maganar abinci kake.
ko inda
Sannan kuma an baka sana'a ka ce wai kai ba za ka yi ba, kai ka girme ta. Wallahi dole ne ka nemi mafita.
ko inda ake so shawarma ko zan ga wannan unguwar mu ya je gurin idan warba mu ita ma dan warba.
Dama abin da ka iya kenan ta maula ba, a hakan nan ya zan dole ne in yi haƙuri, ƙaddara ce Allah ya haɗa ni da ita ba yadda zan da ita. Ko ƙarshen zaman nan zama da yunwa ai ba zama ba ne ba.
Baƙon bosho, ga baƙon bosho. Baƙon bosho in ya zo gari zai tashi. Baƙon bosho in ya zo gari zai tashi.
Salamu alaikum. Su baba. Ki lafiya. Ya gida ya aiki a jama'a. Da fatan dai duk kuna nan lafiya. Madalla. To, baba na ji daɗi da Allah ya sa na haɗu da kai. Ka gani nan tun da safiya nake kaiwa da komowa a unguwan nan. Ina neman masauki gashi har rana ta tafo faɗuwa. To shi ne na ce Allah ya haɗa ni da kai kuma dama daga ganin fuskar da zai iya taimako daban yake kuma fuskar ka ya nuna alamun za ka iya taimaka mu. Shi ne nake so da Allah ka sauke ni a gidanka ko da ɗan shago ne. Zuwa ne garin nan nemi arziki in ci arziki in ba arziki a inda yake. In na samu rufin asirin ko ba garinmu.
Bawan Allah, ka gama?
Na gama baba.
Haka kawai ina tafiya ta. Baka san ni ba, ban san ka ba, ban san daga inda kake ba. Kai ma baka san daga inda nake ba. Ha kawai shikenan ka zo ka tsaya mun a nan. Kana ta zabga mun magiya cewar wai kana so in baka masauki. Ban san halinka ba, mutum kai mutum na kirki, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, shikenan sai ka zo ka same ni ka ce in baka gurin da za ka zauna. To ba zai yi.
Ban ji daɗin wannan magana ba. Magana cutar da kai ni ba mugun baƙo ba ne. Eh, kuma ni ɗin nan na Allah ne. Wallahi Allah ne ɗin nan da kake gani na na Allah ne. Wallahi Allah.
Wanda ma ba na Allah ba, shi ma haka yake faɗa. Idan ka taimake shi ya zo ya nuna kuma daga baya ba hakan yake.
Abin da nake so da kai. Kana so in baka shawara ta gari?
Ƙware kuwa.
Ka ga nan?
Da gani.
Kana yin nan da kayi kwana haka.
Gabas.
To akwai caji office ɗin 'yan sanda. Police station kenan. Idan ka je ka bayyana masu wannan abin da ka bayyana mun, su za su iya baka masauki. Su ba su da wannan matsalar tunda su hukuma ne. Ni ko kaga ni ba hukuma ba ne. Na farko ni ba mai unguwa ba ne, ba yaron mai unguwa ba ne, kuma ba dagaci ba ne, ba yaron dagaci ba ne. Ni kuma ya za a iya baka wani masauki?
Na gode, ba kuma sai ka bani wannan shawarar ba, tunda dai ban sami yadda nake so a wajenka ba. Shawara kuma ta rage ga mai shiga rijiya. Eh, Allah ka daɗa duba rahamarsa. Allah ya haɗa ni da wanda zai taimaka min.
Amin summa.
Kuma magana police station ko wajen sojoji ko wajen 'yan sanda, ai shawara ta rage ga mai shiga rijiya ko?
Wannan kuma ya rage naka, ga dai hanya nan ko?
Hanya dama a kanta ka gani. Ko? In bi ta ko in bi in aka fi haka ruwana ne ko ba haka ba? Ita nan kake nuna min ba ko?
Eh.
To ni kuma ban ra'ayin nan ba ma na canza na yi nan.
Sauka lafiya.
A'a ba sai ka faɗa ba.
Duk ga dogo kawai haka ake yi.
Ya ne muke
Ja aka yi maka ni arnan garaya ne. Za ka zo ka abin nan.
Zuciyar mage ba ta mage.
A'a, salamu alaikum mata. Kwana biyu ya garin ya al'amura.
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya aka ina ta kiran wayanki amma ba na samu. Me ke faruwa ne?
Ta yaya za a yi dama ka samu waya na kai? Dama ba ka da labarin ɓarayi sun sace min waya?
An sace miki waya. Shi sa nake ta kiran ki ba na samu. Kuran nan na miki magana. Da na ji shiru. Na ce to amma ai da suke ko wata ƙaramar wacce ki samu ki kira ni.
To a ina zan samu duk hanyoyin da na samu toshe.
A to ba zai yiwu baby, gaskiya dole sai na sai miki sabuwar waya.
Gaskiya ne sosai.
Saboda ina son ki da yawa fa. Amma kin san menene abin da nake jin tsoro? Anya wani bai zo ya yi min wuf da ke ba.
Kar ka yi wannan tunanin, ni ce dai nake tsoron kar kai ka je ka samu wata shi yasa ka manta da ni.
Kin san fa kuma matan ne ba ku da tabbas.
Kamar inda kuma ba ku da tabbas ba.
Ai ni duk inda nake baby kina cikin raina wallahi ba zan manta da ke ba.
To kwantar da hankalinka, kana cikin zuciya na.
Ina Rabi? Baƙo ne. Wannan mutum da ke gani baƙona ne. Sunansa Lakulaku. Ko ba ka ba?
Haka ne, haka.
Yau. Wannan ita ce matata.
Haka ne.
Sunanta Nafi.
Na bi ashir badawiya. In muna yara ɗan matsa matsa sai baraka. Na bi ashir badawiya matan malam Badamasi.
Allahu akbar kabir.
Wallahi.
Abin da ya fara da na shi na ɗauko shi ne baƙo ne, an malamai suna cewa baƙonka annabinka.
Hakan.
To shi sa na ɗauko shi yanzu zan ba shi ɗakin can. Ga ɗakinsa ga namu. Ko ba gaskiya ba?
Hakan.
Allah ya fidda mu kunya.
Amin. Insha Allah ba zan ba ku kunya.
Ko ba gaskiya ba? Yau.
Saboda ban fito ba sai da iyayena suka yadda mu. Wallahi aka bani shawara in fita ta katanga na ce a'a in nemi yardan iyaye. Wallahi Allah. To dan haka ba abin da zai faru da ku sai alheri.
A.
Kuma babana ya sha sauke baki ma bai san daga inda suke. Har ya mutu ya bar ma kanin babana shi kuma gadon su. Yanzu wasu duk ma sun rasu.
Wato bawan Allah, ni zan gaya maka baƙunta.
Na'am.
Lokacin farkon zuwa na Gambia.
Allah a sha ka taɓa ƙetare ƙasa.
Wa! Da na je Gambia, shugaban ƙasar Gambia shi ya sauke ni. Lokacin ina soja.
Eh.
Eh, sojoji a Najeriya.
Ash irita.
Madalla. Muna cikin tawagar sojojin Najeriya a lokacin. Mun shiga dajin Gambia, wani ƙaton ƙwaro yake ji kwamandan mai ɗauke masa wani kwano.
Eh.
I cikin daji. To ba za mu da muka yi wankan tsarki muka bi ƙwaron nan.
Eh.
Wa'ansu suka yi gabas suka yi yamma. To ban waye gari ba sai na ganna a tsakiyar Gambia. Da makafon ina ana. Kasa lokacin ba AK-47 sai Mark 4.
Na gane, na gane. Eh,
Mark 4.
Makafon.
Eh, Mark 4. Me wukan na a goshi.
Na gane. Ita ce wanda take fasa bataliya. Na gane, na gane.
Madalla. To ina tsaye ina ya Allah babu ya Allah sai ga sarkin Gambia.
Na wannan lokacin.
Na wannan lokaci.
Jacob Zuma kenan.
A Jacob Zuma ai na yanzu ne.
A na yanzu ne Jacob Zuma.
Eh. Kenan zo ce bawan Allah daga ina kake? Nace Najeriya.
Ya aka yi? Nace ai ranka ya daɗe, wani ƙwaro ne ya ciji kwamandan mai ɗauki masa hular kwano yayyo nan. To shi ne muka biyo shi. Shi ya ɗauke ni sai kai daga gurin shugaban ƙasar Gambia. Muka je muka zauna muka sha hira da shugaban ƙasa.
Eh, shugaban ƙasa.
Eh. Ya ɗauke ni ya kai ni cikin gidansa. To shi isa ne ma sai na kusanta wannan alheri.
Eh.
Shekarun da yawa.
Ka san ni ma kakana ai ya taɓa aikin soja.
Allahu akbar.
A bataliya na zuba.
Allahu
A can shi ya dingi zuba musu aiki.
Allahu akbar.
Wallahi. To da ƙarshe ne da aka zo irin transfer ɗin nan sai aka tura su suka koma bataliyar Ƙofar Mazuga.
Allah sarki. Ina?
Eh, Ƙofar Mazuga.
Yo, a lokacin da kake wannan, ai mu na san wannan bataliyar. Lokacin da na san bataliyar, kwamandan da yake nan gurin Zubairu, kwamanda Zubairu, ɗan Zaria ne.
Na'am. Eh. Ƙwarai kuwa shi ya riƙe wannan bataliyan.
Shi riƙe wannan bataliyar.
Eh. Ka san shi kuma ƙanwarsa ai. Ita ta riƙe bitinariya na wannan Shiroro.
Allahu akbar. Na ina? Allahu akbar.
Ita ce kuma za ka ji ana
Hajiya Zuwaira. Na san na sa a'a.
Ni dai ba zan ja dogon tarihi ba dan na ga kafi ne tarihi.
Allahu akbar kabira.
Allah taimaki babban yaya.
Yanzu zan je maka.
Bakon bosho in ya zo gari zai tashi. Bakon bosho in ya zo kwaɗayi ya tashi. Bakon bosho babu gaskiya lamari na sai shi. Lamarin san zuciya da akwai wahala a cikin rayuwa.
Wai ke wai kin yi shawaba me ke da miki?
Ba zan yi shaɓeɓe ba. Kawai ka ɗauko wani gardin namiji ka ajiye mana a cikin gida. Ga ɗakina ga ɗakinsa.
Ban gane gardin namiji ba.
To zuciya da ba ta da ƙashi wannan gardin a cikin gida?
To zuciya dai wata ƙashi me yake sanar da miki? In garin Allah ya waye muka yi wanka duka wani da shi za mu fita.
To idan wata rana kun fice tare, ai wata rana bai zama lalle ku fita tare ba, ko ya riga ka dawowa ko ka riga shi dawowa.
To me yake nufi? Wani abu zai miki?
A'a, ni gaskiya tsoronsa nake ji.
Ba wani abu da zai miki kamar ki kwantar da hankali.
Ya fi ka girma.
Ban gane ya fi ni girma ba.
Wata rana a bar ni daga shi, daga ni sai shi a cikin gida. Ga ni ga shi, ga ka, ta ina zan fito a wannan babban gida? Ina ganin sa. Ya bi ya tattakure ni, ya da sake.
A to me kike tunani wai? Na fita yin shigo wai wata rana in shigo miki?
To, ai ka sani dai hakan ma in ta faru sai ka gani, ka san zuciya da ba ƙashi ne da ita ba.
Sai ki dinga ihu. Ayo Allah, wayo Allah, taimaka min. Sai ya shigo, sai wani ya shigo ki taimaka miki.
Wa zan wa ihu? Bacin kowa yana kallo mai gidan ne da kansa ya ɗauko shi ya kawo shi, waye zai shigo?
Wallahi kuwa. A ramin ₦50 zan je bakin.
Wanda ka kawo ka je ya ba.
Ai Qur'anin shekar jiya na ga kin da ₦20 gafara.
Ka fito min daga ɗaki.
Ba ga hamsin da.
Bakon bosho ya zo da salonsa. Bakon bosho idan lamari nasa sai ya yi ƙarya. Bakon bosho lamari nasa sai ya yi.
Shi ne da duk abubuwan da nake gaya maka.
Shi yasa baba, da Allah kawo a ci gaba da yin haƙuri.
Mm. Gaskiya.
A ci gaba da yin haƙuri.
Gaskiya ne.
Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Insha Allah wan Allah da zai dawo lafiya.
Mm.
Amma ka daina sa damuwa a cikin zuciyarka. Saboda yawan sa wannan damuwar da kake yi zai zo ya haifar maka da wata matsalar da kuma za mu zo mu rasa yanda za mu yi. Kaga mu zo a yi biyu babu. Shi can ba mu same shi ba, kai ma kuma mu zo mu rasa ka.
Haka.
Dan haka da Allah ba a riƙa yin haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a danna zuciya. Namiji ne shi, duk inda yake zai je zai dawo lafiya in Allah ya yarda.
Haka. To ni daman ba abin da yake ɗaga mu hankali shine a nan ma a gabana yana yawan rigingimu, ballantana kuma ya kasance ya koma can wani wuri.
Gaskiya.
Haka ban san irin abin da zai faru ba.
Gaskiya.
Shi ne abin yake ɗaga min hankali.
Ai kawu shi yasa na ce kawai a riƙe addu'a. Ai babu addu'a ta fi ƙarfin komai.
Haka.
Addu'a ta fi ƙarfin komai.
Haka.
In dai za a yi, wallahi insha Allahu abba zai zama tarihi wannan abu.
Na gode. In Allah ya yarda zan yi abin da kake gaya min. Eh, na gode, na gode. Allah ya ƙara zumunci.
Ba komai, ba komai ba.
Allah shi albarka.
Amin, amin.
Allah shi albarka. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara daraja.
Ba ta haƙuri dai, ai ta haƙuri.
To, to,
Kuma ai ta addu'a. Allah da komai zai zama tarihi, zai zama labari.
to, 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 na gode.
Insha Allah. Eh, zan zo zan wuce ma ba.
Na to, na gode, na gode.
Zan wuce. Ga wannan a ɗan wannan ba yawa.
Haka kuma?
Karɓi karɓi, ba komai wallahi, ba.
Wannan gaban ga babbar shawara kuma ga wannan dumus da kuma za a abun nan.
A ba komai, to ai albarka muke nema ne.
To Allah ya ƙara albarka.
Yawwa, alhamdulillah, haka nake so.
Allah ya ƙara buɗe. Allah ya ƙara buɗe, Allah kuma ya raba ka da mahaifanka lafiya.
Yawwa, amin amin. Amin amin.
Ubangiji kuma Allah ya tsare ka.
Amin baba.
Dukkan abinci kuma Allah ya kare ka.
Amin amin, na gode.
Allah shi albarka. Na gode.
Na gode ba komai, za su ji Allah ya yarda.
A gaida su, a ce ina gaida su. Eh, ina gaida su. Allah ya albarka. Allah ya kai ka gida lafiya. Ai. Wannan yaro Allah ya masa albarka. Ka gani? Yanzu kalli yaron nan, ga tarbiyya, ga da'a. Abin da nake ta mama da wannan yaron na laku-laku kenan. Amma tun da ya ce in ci gaba da roƙon Allah, Allah gafurur rahim. Zan ci gaba da roƙon in Allah da Allah zai share mun hawaye. Zai zamanto cewa wata rana sai labari.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa, an sa yana.
Yaya?
A'a.
Kamar ɗauka kai ba ne ai.
A'a, ni ne mana.
Kana kuma ya gida?
Lafiya da gida.
Gidan lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Eh to, mun gode wa Allah.
To Allah sarki.
Aikin ma zan tafi na fasa. Na ce sai na zo na idar da abin da na kwanta da shi a raina.
Subhanallah. Ya Allah sa da lafiya.
A'a, ba dai kalau ba.
Me ba
Yawwa. Da rashin kalau din ne masa zan tafi kasuwa kenan na fasa, na ce sai na zo na amayar da abin da ke ciki na. To fi sabilillahi kana magidanci da hankalinka da tunaninka. Ka ɗauki wanda wani garjejen ƙato a kawo shi ga ɗakin mata ga ɗakin sa. Shagunan da suke mai amfanin ɗakin zaure?
Yayi ba ɗan uwana ba ne.
Gaskiya ba zai yi ba.
To.
Wannan yarinyar ƙanwar mu ce.
Eh.
Idan da rashin kunya take ma mu za ka ira ka gaya mu ja mata kunne. Ba za mu bari kai mata ba daidai ba.
Ba annabinka.
Nan arewa ne. Al'adar mu, addinin mu bai ce haka ba.
Nan faɗa ka zo kai min kenan.
Kwarai kuwa.
To na rantse da Allah inda da ni ka san idan ka isa kai min faɗa Allah daidaita ni. Wallahi in ka isa kai min faɗa Allah daidaita ni inda ne wallahi baka isa kai min faɗa baya. An sauke shi. Har ka isa ka zo ka sana gaba kane.
To an yi maka saboda me? Kana auren ƙanwata? Ya ba za ka yi ba.
To amma sai kuma ka zo kai min faɗa.
Kana ta zo su waye a gaba? Sai idan ba daidai kake mata ba tana ma rashin kunya, suwa za ka je gayawa? Ba mu za ka zo gaya ba?
To ai shine ta ɓangaren shi ne amma ba ta ɓangaren an karki ba. Ni kan wata lafiya da muke zaune da ita.
A'a, ya ka ko da ba da muke ba. Ga ɗakin matar aure ga ɗakin sa. Me amfani shago? Wai yaushe ne ma zai bar garin nan?
Eh? Ban gane ya mutum tambayo kake min irin wannan saboda Allah suna ne.
To ai gwara mu sani.
Dala ya tsoron ya kullu. Tsakanin na da ƴan uwarka mu lafiya lau muke zaune. Baƙo ku baƙo na ne. Ban ga wani wanda zai hana ni kula da shi in ba shi masauki ba.
Ba za ma ka faɗi yaushe zai bar garin ba.
Eh, ba zan faɗa ba.
To dole mu ɗauka kan mataki.
Yau idan haka zo da Allah ka saurara min da Allah ba na son irin wannan shiga shar ba shanin wallahi. To shi kenan ku ɗauka.
Kuma ba wacce za a yi wacce ce.
To ku ɗauka wannan wani lallaɓa maka ganin mun. Kai inda da ne ka isa ka zo billahi allazi inda da ne in ka isa mun irin wannan Allah ya daidaita ni.
To me aka yi din? Allah ba zai daidaita ka ba. Wai kowa ya tuna ba sai bai zaɗin bana ba. Addu'a ce ba za maka da ba. Kai
Yaya?
Allah da ya shirya abinsa ne, amma kai a rashin ji da muka yi, bari in gaya ma gaskiya.
Eh.
Ka bincika a Lagos a gaya ma. Litin uban daba mai jangul Lagos, gindin garan Lagos a Kumalu ba wanda bai sani ba.
Safakalu. Duk yaran ku ne?
Duka fitila kusa lila.
To Allah ya tsine muku albarka.
Kai inda ne kai ba ɗauko min kai sa a kai ba. Ya na ƙanana za ta min kai. Ni ne nan.
Duk mutanen da ake kashe wani a Lagos su ne ku ne?
Na Lagos kaf ba na kashe kowa, amma duk zafin kanka duk rashin jinka.
A.
In salantar mota kake buɗe baki a bana tal tal tal. Kuma gaba na ka saurara mu. Ba zan shiga gonarka ba, amma an kashe kitawa ni fatali da kai ba na abu ba ne.
Ka ce ku ne yan iskar Lagos yaya?
Na gaya ma wannan. A gaban mu ake na dai gaya ma. Addu'a ce ta fuka shiri tafi gida muka zanna muka yi hankali. Kai inda ne, kai inda ne kai sai ka gaya wani abu ba dai ka na sama itace ba.
Kun ku.
Gawo na ɓarar da kai.
A haba ya. Haba ya. Ka war da wa.
Kai.
Wani ya ni abin da ya bani mamaki.
Ta.
Ka zo haƙo ya kace saka mutunci na?
Cin mutunci kamar na akwai cin mutunci ya wuce wannan wanda kamar na.
Shikenan je ka.
An wata mu sake mu riga.
An kasa kuma riga ya.
A'a, ba kunce kake bani ba.
Ban gane ba ku nake baka ba.
Na ne wannan kuɗi nake tarawa.
Ya wani ne maka ce ne maka ce ne maka ce.
Wanda nake ba ku kai ba. Kai sa'a yanzu ba da ba ne.
Da na banza da An taɓa maka, an taɓa maka rigar yaya.
Wallahi kai sa'a. Ka je wa Kunce kake bani? Kana bani kunce ne? Wanda ake ba kunce ake ba su taliya biyu a gaya mata.
Kai wannan Allah na tuba su gaban lazimi.
Kare.
Inda da ne dan kai saka zo ka zage ƙyale ka Allah ɗaya ta ni. Taliya bibi ba dan Allah ake ba dama ai kuma.
To
Iyaka dai ku faɗa ku ci muku rashin kunya. Ƙarshe ku tafi wani waje ku je ku ce za ku je ku tsuguna ku a miƙa musu yammaci.
eh eh zan wuce na gaya ma. Ka zage ni. Sauran tafi ka zage ni.
An zage kan.
Duk abin da ba za a yi don Allah ba, ba za a yi don manzon Allah ba, akwai wahala a ciki nasa. Daina san zuciya, ka daina wulakanci da mugun hali bosho. Tsintacciyar mage ba ta mage kuma sannan ba ta kiɗi. Tsintacciyar mage ba ta mage sai mugun hali kam. Tsintacciyar mage ba ta mage sai mugun.
Ba matsala ba abin da ya. Ah, Hajiya Rabi'a, ina ne gidan ne?
Ban sani ba.
To, haƙuri Allah ya fuci zuciyanki, kin san ɗan adam. Kada yake bai cika goma ban sani ba ne miki wani abu ne ban ba daidai ba. Gashi in ya tashi a bashi a ce na ce yayi ce fa ne.
Ba zan karɓa ba.
Ki ji shashasha. Ki ji shashasha ba wanda ke da mai hannun alheri ba sai ke dan. Allah saka da alheri.
Ai babban ya ban zata idan ka bi ba.
Yanzu na farka na ji ka wallahi. A kai bai ba dawo.
To gani ne ban san yanayin yadda aka tashi ba na ce to bari in bata a yi ce fa ne.
Wallahi tallahi. Madalla. A da lafiya.
Amma yana da
Allah kiyaye. To madalla, madalla. Ba a mai da hannun alheri baya. Ban kuciyar banza ta shasha.
An mayar ɗin dama ai don haka ka kawo shi. Dama don ya dinga baka kana karɓa, tunda kai ka kasa. Allah ya sawwaƙe. Allah an ji kunya. Kai fito ma ka banban.
Wow, beautiful. Baby, kin ga da kika zama wata sabuwa, kin fita?
Ai.
Baby, aikin mu gaskiya wankan nan ya ji hankali na. Kin san Bahaushe yana cewa kyan alƙawari. Yau ita ce ranar da zan cika miki alƙawarinki.
Gaskiya wayan nan yayi kyau sosai.
To, kin san ai ba ke ce da godiya ba.
Ah.
Ni ne da godiya. Kin san dalili? Duk ranar da na hau online, in dai na ganki a offline, raina sai in ji babu daɗi, ya mun wani iri. Saboda burina an hau online in ga wannan dikin naki.
Kai
To, yanzu kin san me nake so? Alƙawarin nan zaki cika mun. Ina so ki mun hotuna tsafafa ki turo mun.
sosai.
Baby, gaskiya kin ga kamar yadda na ce miki kwanaki na yi busy. Ina tunanin Allah da nan da kwanaki busy da na shiga da su. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari duk sati ko irin weekend ne in ga ina shigowa ina ganin ki hankali na yana kwanciya. Kin san fa ba na so a ƙwace min ki.
Gaskiya ne.
To, yanzu abin da za a yi. Bakin famfo wajen mai gidanmu akwai kaya da zan je in karɓo a gurin shi ne zan kai gida. Yadda za a yi za mu yi waya da ke a yanzu. Kin ga yanzu ai da ragowar damuwar mu za ta ɗan ragu.
Gaskiya. Ni yanzu ma ba komi, kowane damuwan ya tafi.
Baby. To ai dama babbar damuwa a ce ban ganki ba kuma ban ji muryarki ba. To amma tun da yanzu kin ga ai an samu abin da za mu rage.
Sai
Bakon bosho idan lamari nasa sai ya yi ƙarya. Bakon bosho lamari nasa sai ya yi ha'inci. Bakon bosho ne shi. Duk abin da ba za a yi don Allah ba, ba za a yi don manzon Allah ba, akwai wahala a ciki nasa. Daina san zuciya, ka daina wulaƙanci da mugun hali bosho.
Mai gida, ka ci abincin mana.
Ba ko mana.
A'a, ka buɗe ka ci. Ai ka san tunda ka kashi ba za a cinye a hana.
A'a. Shekara bai zo ba sai.
Ka buɗe ka ci kafin ya zo, ni nawa har na ƙoshi.
A'a. A'a. Darajar bako.
To an gaya maka idan gida ba za a zuba masa ba?
Yake da ganin zancen ya Rasulullahi. Ai dole sai ya zo tukun.
To ka ci mana kafin ya wuce, shi ma in ya zo ka san dole za a bashi tunda ka ɗauko shi ka ajiye shi.
Salamu alaikum. Babban yaya. Babban yaya, babban yaya. Babban yaya. Ya garin ya aiki.
A'a, lafiya lau wallahi.
Ya hidindimu kuma.
Wallahi lafiya kalau.
To masha Allah.
Yanzu ne nake zancen ka ai.
Allah.
Wannan ina ya sana kuma.
Ai na kana da cikin unguwa.
Ai ba onka annabanka.
Ba ka san darajar bako babban.
Bismillah, bismillah.
Wanda sai kike ce bar min kuɗi kawai. Ka san ni gashi ba ɗan gari ba amma duk na saba da mutane. Kuma arzikinka ne.
Sai mun daidai.
Wallahi arzikinka ne. Ka san ina son shinkafa da wake.
A
A duniya in dai shinkafa da wake ta haɗu da manja.
ba. Ba.
A duniya ina son shinkafa da wake. Idan ya ji manja aka sa masa kameji, amma na wani ɗan ƙanin babana ya ce in ba samun kameji.
Mm.
Ka san in ba manta tarihi ne ba.
Mm.
Babana asalinsa ana ji kansa da rahama.
Mm.
Asalinsa manomin shinkafa ne.
Mm.
A fa shekara idan Allah ya sa aka samu ruwa a fadaman da yake noma shinkafa.
Mm.
Aƙalla a kasara sai ya noma shinkafa buhu biliyan 4 ko biliyan 6.
Mm.
Haka ma ba a samu taki ba ne ko taki ya tsada.
A'a. A ganin nan labari biyu zan ba. Ita kura
Ko da namu nan da nake ji ne.
asalin abin da ya sa ake shuka shinkafa a kura.
Na'am.
Shekaran da yawa jirgin ya taso daga Injamaina.
In jamaina na caji koko au ina jin ƙasar.
Injamaina dai zai tafi France. Jirgin lokacin da katako ne. Jirgin katako ya yi lodin shinkafa. Ina zuwa daidai kura sai ku yi ɓari.
Shi jirgin.
Dam! Wajen buhu miliyan 2 suka zubo tsakiyar kura.
Baƙon bosho ne shi.
Aka samu shinkafa take fitowa a kura.
Sai ya zama wajen tarihi. Har yanzu kuma gashi.
Sannan hakan nan inda duk ka ga man gyaɗa gonar kakana ne.
Dalan gyaɗa wannan da kuma duk inda ake noman gyaɗa.
Asalin gyaɗar gonar kakana ce. Ƙwarai.
A kuna da usuli wato duk inda aka harkar man gyaɗa dai kuna ciki.
Wayo Allah!
To ni in dai ban manta tarihi ba ka gani nan.
Eh,
Shi wannan jirgin da ya ɓare a kura, ai shi babana ne ya turo yaransa za su kai shi can Zimbabwe.
eh, eh,
Sai wannan aka samu wannan. Kuma ka san menene ta tsarar da su? Ɗan wani allura ne ɗan kaɗan. Ka san idan ana sama shi ainihin prosecutor ne ko tanki ba ne, yakan ce normal is ready kawai jirgi ya wuce.
eh.
Ga nan nan.
Shugaban ƙasar Zimbabwe da ubana da shugaban ƙasar Zimbabwe billahi lazi ‘yan maza ne.
Amma zazir.
Wayo Allah, na rantse da zatin Allah. Allah ne ya kawo nan gurin hannu auren Rabi.
Kuma ga.
Eh.
Gaskiya dai Allah ya sa kai kana da mutane.
Wai wai wai.
Ina Elizabeth da kake jin ta? Elizabeth. Allah ya ji kanta kafin ta mutu. Elizabeth da kake jin ta ƙasar Ingila.
Na ji dai.
To ai ka san tana da dangantaka da mu fa. Ni ɗin nan ai babana da kake ganin sa da shi ma ja ne.
Allahu akbar.
Lokacin yana raye. Sai aka samu bambanci. Ita ta riƙe wancan addinin, shi kuma babana ya riƙe wannan addini. Ai da lokacin da ta rasu na yi kuɗi na su haɗu in je ni ma ai ye mai girma Yesu na tuna da laifina ba samu hali ba.
La ila.
Ina ta magana ai kya ɗan tsaya ki saurare ni ki ji me ke baki na ababe Allah.
So da ƙaunanki ne na ga ba zan iya haɗewa ba tun da kika na ga karyo konan na ce to gara ni in zo in same ki in gabatar da kaina a wajen ki.
Ina iya tsayuwa haka. Mace ba a tsayuwa a ba ma tsayuwa akan hanya mai zance. Ko kula mutane ba ma iya yi akan hanya saboda dokar gidanmu ce wannan.
To ki yi haƙuri. Ni ma rashin sani ya fi dare duhu tunda haka ne duk abin da aka ce ga ai abin da iyaye suka gindawa akan ƴaƴansu mun bi muke saboda mu gama da iyayenmu lafiya. Samun lambar wanki dan Allah an ba damu. Soyayya ce da ƙauna. Zan yi magana da ke da Allah taimaka. Yawwa baby. Ai shi masoyi ya fi maƙi. Na gode. Allah bar zumunci. Ni ma masallaci za.
Tsintacciyar mage ba ta mage sai da zalunci za su nuna ha'inci. Dillali.
Allah ya yi. Dai dare gari ya waye zan fita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam amarya.
Tashi lafiya.
An tashi kenan.
Lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ni haɗin kan nan naku yana birge ni. In dai haɗa kai za ku yi in samu zaman lafiya a gidan nan ina so. Amma fa ku haɗa kan da za ku gasa ni ko ku bani wuta. To ni zan fita.
To Allah ya kai ka lafiya, ya kuma dawo mana da kai lafiya.
Amin din sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba wata matsala.
Amma mai gida dan Allah dan Annabi ka kiyaye.
Na'am.
Sai ka kiyaye.
To shi ke.
Saboda surutan da suke yawo sun yi yawa wallahi, suna ɓata mana rai.
Da kenan ai yanzu ba za ku sake jin wani hayaniya a kaina. Ba mai bi na bashi banda ni ne ma nake bi.
Mai gida, ina son ka ƙara jin tsoron Allah. Ka ɗora akan wanda kake.
To
Wallahi ran nan ba mu ji daɗi. Dan ni ran nan baka ga yadda ma muka wuni a gidan nan ba, ko abinci kasa ci muka. Daga fitan mu za mu je barka haihuwa, wai ga matan wannan macucin nan.
insha Allah ba za ku sake jin. Ai ba za ka samu ɗan adam haka nan ba tare da an ce ga laifinsa ba. Dole duk lalacewa na sai an samu wani abu guda ɗaya wanda kuma kowa zai so wannan halayya.
Malam Zalimu, ba ni kuɗi na ko fili na. Ka saida min fili. Na je fili na tadda ana gini, ka kuma saida wani. Saboda haka wallahi tallahi ni yau ba inda zan je sai ka bani kuɗi na ko.
To ni za ki zo gidana ki ce za ki min tijara? Nawa ne kuɗinki?
Wallahi ba inda zan je sai ka bani kuɗi na. Naira 120,000 na baka.
Laifinki ne ba laifina ba ne, da kin kawo cikon kuɗin ba za a yi miki haka ba. Don haka dan an baki ba da cikon kuɗi ba, an samu wanda zai sai waje ya ba da kuɗi cash ya ba da kuɗi. Ina saurara ni kake min tijara, ni ma ɗan tijara ne, na iya tijara, na iya rashin mutunci. Kuɗinki ne kike nema a baki za a baki. Sai ki zo cikin iyali na ki ce za ki tsinka ni? Allah ya sassarta ni ya daraja ni, baki saki tsinka ni ba. Kike yi. Nawa ne kuɗin ki? Haka za ki zo ki yi min sababi a cikin iyali na ga kuɗin ki.
Nawa ne na?
Nawa kika bani?
Naira 120,000 na baka.
To ga nan sai ki ƙirga ki gani.
Zalimi.
Azzalimai dai ko azzalima. Ki ce za ki zo cikin iyali na ki ɗaga min hankali.
Mai gida ka ce ba mai bin ka bashi.
Wannan ita ce na manta. Ita ma ba bashi ba ne, kuɗi ne ta kawo za ta sai fili ba ta kawo cikon ba. Kuma da kwai doka da yarjejeniya a tsakani.
Kai yanzu in ban da darajarka da mutuncinka wannan bunkushin ta isa ta zo ta rena mutane.
Na tanta miki.
Ya ba mu mata mugun duka a gidan nan ba. Ai fankan fankan ba ta ki.
Ran nan na gaya maki cewa na gaya miki cewa akwai
Ba ta kilishi.
Ni na san zafin.
wani abu tsakaninsu, akwai wani abu a ƙasa kin ƙi yadda.
Ke kuma sai kishin tsiya me zai yi da ita? Ha? Me zai yi da ita?
Shi kyauta.
Kashe ta riga zama da ni amma ke kina neman ki ma fi ta fahimta ta. Ha, ina ake haka? Amin amin. Ya ta ɓata min mare. Har da zan tafi ban ma ba. Amarya. Ai dole sai ana neman albarkan iyaye. Saboda duk abin da za ka yi sai ka rinka ganin haske in kana bin su sau da ƙafa za ka ga haske Allah zai buɗa musu.
Kakka daɗe.
A ni ba zan jima. Uwar gida. Uwar gida. Ta ce wannan fa ta zo za ta yi tsincin kai. Sai ki ga an fara biye biye Allah ma ya kiyaye dan na san tarbiyyar da take da shi kuma gidansu gidan dattijai ne kuma da tarbiyyar. Uwar gida. Uwar gida.
Na'am mai gida.
Allah ya sa tana ko bacci kike ne?
Na ɗan.
Kin fara rantsa.
An fito?
Ki fa ba hali.
An tashi lafiya. Lafiya lau ya kike? Ya mai gidan nan?
Alhamdulillah mai gida fara tumbi. To wannan taimar girkin da nake so wannan taimakon da nake so ba dole in fara tumbi ba.
Alama ne. Gaskiya
Alamun da kwanciyar hankali a gidana.
ne mai gida.
Zan je gidanmu ne ni kuma. Ya kasa ce tunda yaran nan ya amaran nan matan nan sun hana shi fita ya zauna a gida ba zai leko mu ba.
Ka ne to Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya.
A gaishe mana da su.
To za su ji insha Allah. Cikin ku ko akwai mai bukatan wani abu in zo mata da shi ko ku kowa ta faɗi abin da take so.
Sai dai ko amarya.
To amarya.
Tanjirin.
To kin ji wai tanjirin take so. Ke kuma fa? Amin amin. To shikenan sai na dawo. Yawwa.
Kaffa ka daɗe.
A dai tattauna mai kyau da Allah.
Kaffa ka daɗe.
Ba zan jima ba.
A'a.
Duk da mu same shi a gida ba, yana nan gidan baban shi.
Ba matsala, duk wata matsala ai yanzu za ta kawo.
Kowace malafa tashi na sani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Alheri ne.
To alheri ne. Da ai muna wajen.
Shi ne, shi ne. Kar ka bari koma.
Ya rasu, dan Allah dai annabi.
Kar ka bari koma.
Haba Alhaji, me ya zafi haka din ya Rasulullahi?
Yanzu ne ka san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh? Matsiyaci dan iska tsinanne. In banda iskanci, kai yanzu wannan abin da kai mun ya dace? Yalla bai, gashi nan. Duk abin da za a yi mai, a yi mai, ni kuɗi na su fito.
Dan Allah Alhaji, kai haƙuri, tsakanin ni da kai za mu iya sasanta wannan magana. Ba sai ta kai ga ka kwaso 'yan sanda ba.
A ina za mu sulhunta?
Dakata, ya riga ya je ya yi report already. Saboda haka dole sai an dangana da
Wurin kai daɗe, ni ma dan Allah ya mun afuwa, ya mun haƙuri, ni ma na yi report a nan wajen. Dan Allah a bari saboda iyali na ba san halin da nake ciki ba.
Nan station ne?
Ranka daɗe, kar ko kafa ka bari su ɓace.
Ai ya ruku yalla.
Wallahi wannan in ya subuce shi, inan nan gudu ne da shi. Kwanaki a Maidile, me ya je yi da suka tuso shi, wallahi kasa kama shi akai.
Za ka tafi ko sai na tittiga ma? Ko da na gani ga kunnen sanan kamar na zomo.
Ya Rasulullahi, Allah ku yi haƙuri in sanar da gida a san halin da ake ciki.
Ba komai, daga baya
Saboda halin tsaro da ake ciki, ka a zata garkuwa akai da ni, dan Allah ba.
Babu matsala, daga baya za a zo a mutanen gidan magana.
Fitowa zai.
Ba ka son wahala. Sergeant, Yes sir.
Allah ya.
Arrest him. Move, my friend.
Ko kuma da
Inda akwai la'ada da akwai kasada a gurin dillali. Ko da ka faɗi ko ka ci riba babu ruwan dillali.
Ah, Alhaji ne.
Lahadi. Ikon Allah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ya mutan gida?
Kai, mun gode wa Allah.
Lafiya kalau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ai kawai ina cikin na ga Muhammadu kawai na kamar an cillo shi.
Ai shekaran jiya ya dawo daga Amerika.
Shi ne na ce shi dawo. Ha, ikon Allah. Ya karatu Muhammadu?
A karatu alhamdulillah, mun ma kusa gama.
Ko dama ku gashi Allah yanda ya ku. A can din ma sai ya ɗauka din na can ne.
Ai watan gobe ma zai koma insha Allah.
Ya labari? Bismillah wana.
Ai ina da uzuri ne, sauri nake. Yanzu ma ka sa abin da ya kawo ni? Saboda na ji abin da Garba ya maka. Garba Dillali. Ban ji daɗi ba. Shine dalilin da ya sa na biyo.
Ai Alhaji Hadi, Garba Dillali da kake gani wallahi idan da a ce dan dai kawai ina tsoron kada nauyin sai rataya a wuyana. Da tuni na sa bindiga na ɗauke shi wallahi.
Wal iyazu billahi. Baka san dangantakarsa da ni ba ne?
Shi Garban?
Dan yayata ne.
Wannan ai dara ta ci gida kenan.
Ai yanzu ma maganar da nake maka daga police station ɗin nake. Na ji an ce akwai ragowar kuɗi, bai gama ragargaje kuɗin ba. Shine na ce to bara in zo in same ka in maka bayani, in ya so ragowar kuɗinka in cika maka, sai ka tura mun account ni in tura maka kuɗinka.
Ai dan halak ai baya manta mafari Alhaji. Ai bai kamata a ce an yi haka ba. Ni ka bari zan je in yi magana a sake shi.
A ba za a yi haka ba Alhaji Hadi, saboda Allah ai asara ba ta da daɗi. Ai abin da yayi, abin da Garba yayi, ai ba kai ya ciwo mutunci ba, ni ya ciwo mutunci, domin ya san dangantaka ta da kai kuma ya zo yi maka haka. Ai ba kai yi wa ba, ni ya ciwo mutunci. Saboda haka ka ƙyale ni kawai in biya wannan kuɗin.
Ai dan halak baya manta mafari fa. Yanda muka zauna da kai, Allah na tuba. To ba komai. Allah ya rufa asiri.
Amin saboda.
Kai Muhammadu, kafin ka koma ka zo in ganka.
Okay, insha Allah.
To ai ni ma akwai kwantenoni guda huɗu suna nan tafe.
To alhamdulillah.
In Allah ya dan suka zo zan ma magana.
To yayi kyau.
Ko guda biyu ne sai ka ɗiba.
Eh, insha Allah.
To mu je A gaida mutan gida.
Na gode. Allah ya Insha
A gaida hajiya.
Ga lamarin dillali ga sha'anin dillali.
To gaskiya abin da kai mun baka kyauta ba. A kawai ya ɗauki kuɗinsa ya baka, ka je ka nuna masa waje kuma ka ha'ince shi. Yanzu haka rayuwa za ta kasance? Saboda Allah, an gaya maka dillanci hauka ne? Mutumin nan ya amince da kai.
Ka zo ka ha'ince shi. Wai shin baka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? Yace alamatul munafiqi salasa. Iza hadasa kazaba. Wa iza wa'ada akhlafa. Wa iza tumina khana. Yace alamomin munafiki guda uku ne. Munafiki idan yayi zance sai ya ƙarya. In yayi alƙawari sai ya saba. In aka amince masa sai ya ci amana. To kai gaba ɗaya ka haɗa. Mutumin nan saboda ganin dangantaka ta da shi ya amince da kai, ka je ka kalallame shi da zance, ya yadda da kai, kai maƙarya, ya zo kai masa alƙawari, za ka je ka nuna masa gida ya siya, ka saba alƙawari, sannan amana ce ta sa ya ɗauko kuɗinsa ya baka, ka je kuma ka cinye masa kuɗi, ka ha'ince shi, ka ci amana. Yanzu kai baka duba dangantakar da take tsakanina da shi ba, baka ji kunya ba ka je kai wannan abun.
Insha Allah Alhaji hakan ba za ta sake faruwa ba.
To Allah ya sa.
Kuma abin da aka min ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya bar zumunci.
Kana da kuɗin da zaka je ka tinkari lauyoyi?
Alhaji ko ina da kuɗin da zan je in tunkari lauyoyi, ai shari'a saɓanin hankali. Kuma mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba.
To ba daidai ba ne, ya kamata ka kiyaye gaba.
To Alhaji, na gode.
Yawwa, ka kiyaye gaba.
Sai an jima.
Dakata, ina zuwa. To, ngwara.
Hidiman bayan wancan hidiman da aka yi. To na gode Alhaji, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan magabata.
Amin, amin. Amin.
Kuma ka kwantar da hankalinka in Allah so ya yarda ba za ka sake ji na cikin wannan yanayin.
Allah ya sa.
To na Allah ya saka da alheri.
Saurara ka ji, karin ƙara jin haka ta faru.
Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Karin ƙara jin haka ta faru.
Alfarma annabi da alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam hakan ba za ta sake faruwa.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa, Allah ya sa.
Dillali, kowa
Ya ƙwarai da gaske. Muna ganin hasken addu'a. Kuma wallahi malam ni ban taɓa samun nutsuwa a rayuwata ba da sha'anin nema na irin wannan lokaci. Na samu nutsuwa sosai. Malam ina godiya, Allah saka da alheri. Kamar yadda Allah ya umarta akwai haƙƙi da ake fitarwa masa a cikin dukiyarka. To malam wannan karan Allah ya taimake ni na fitar da wannan haƙƙi. Shi yasa ce bari in kawo maka dan a miƙa shi wajen wanda ya dace.
Masha Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa mana. Kuma da mun gaskiya wannan ita ce hanyar da zai dukiya za ta zauna lafiya. Ita ce hanyar da kai za ka zauna lafiya. Zakka a ka'idarta in lokacin ta baka fitarwa da Allah ka san sa ba, kaga dai rubu'ul ushri ne a cikin dukiya ko? To wallahi in ba a fitar ba sai ta cinye rubu'ul ushrin kuma ta cinye asalin kuɗin. Sannan kuma wanda duk bai ba da zakka ba da ya ga abin da Allah ya tanada, wallahi da ya kwamace a ce dukiyarsa ya bayar a sakamakon wannan zakka da zai bayar. Eh, amma na yi maka farin ciki sosai. Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara arziki.
Amma malam na gode fa. Na gode, Allah saka alheri, ni zan koma.
Ko laifi, babu laifi.
Na gode, na gode.
Barka da
Na gida.
Bismillah, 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 eh zauna. Allah da ikon sa. An yi menene ake cewa faɗuwa ta daidai ta zo daidai da zama.
Na'am. Na'am.
Ai da baka zo nan ba ma. To ko dai in tura a kiranka ko kuma in yi takanas in je in sani. Wannan mutum da kaga ya tashi, wannan alhajin da kaga ya tashi. Zakka ce ya fitar. Ya ce a bawa waɗanda suke su ne wakilan Allah wanda in an ba su wannan zakka ka an ba Ubangiji. To sai na kawo ka a cikin zuciya. To gashi daga wannan. To zakka ce.
Iko Allah. To malam, kamar da kake nema yanzu, kaya ne tsinke a gindin kaba. Malam, ‘ya'yana guda uku mata, saura sati 3 a sasa a lalle, kuma har yanzu nan Allah yana gaya maka ba dubu uku a hannuna. Kaga nema ana nema ya dube ni ba ya bani wannan. Na gode malam. To Allah malam ka dan samu da akwai ɗan Allah ba kuma.
Mala ya bana daga cikin sharifai waɗanda ba sa cin zakka. Amma ka sani Allah Ubangiji ya rufa mun asiri. Ba zan buƙaci wannan. Wannan kuma irin ku kuke da buƙata akan wannan. Eh, babu komai sai a je a yi abin da za a yi da su.
Masa Allah kiyaye dukiya.
Amin, amin da Rasulullahi, amin.
Na gode malam.
Amin. Kun kuma ya zaka yi.
Haka zan yi.
Yawa.
Dillali, kowa ya san dillali, kai kaɗai ne dillali.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Rahmatullahi wa baraka.
Ah.
Ah.
Malam Tukur.
Ai Garba.
Ya gari?
Alhamdulillah. Ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
To madalla.
To yanzu me ka zo kai min ne? A ni ban ga amfanin zuwan ka wajena ba. Me za ka zo yanzu kai min? Inda ya kamata ka zo ka bani gudunmawa ko ka kawo min ɗauki ba ka zo ka kawo min gudunmawa ba, ba ka zo ka kawo min ɗauki ba. Ɗan uwanka, abokin sana'arka, abokinka kuma ya shiga wani hali, ya shiga cikin masiba da ibtila'i da bala'i irin na rayuwa, ba za ka zo police station ka ji wani gudunmuwa za ka iya bani ko wani ɗauki za ka kawo min a naka ɓangaren ba. A'a, wai sai yanzu ka zo gidana. To me za ka zo gidana ka yi?
Garba kenan. Duk sauran ungozoma dai ai ta bari a haihu. Ka bari ka ji abin da yake tafa da ni mana. In ya so sai wata magana ta biyo baya. Kuma abin da kake magana ya same ka ka je hannun 'yan sanda, ai abin da ka siya da kuɗin ka ne ka biya. To ta yaya abin da mutum ya siya da kuɗin sa ya biya kuma ya tunanin cewar ai masa jaje a kai? Babu buƙatar haka. So da yawa fa irin ku ne kuke janyowa ake kallon harkar nan tamu ta dillanci ba ta da tsarki. Ake kallon mu wasu mutane ne da muke cin kuɗin mutane, muke cin kamama. Alhalin kuma mu wannan harkar ita ce nomanmu, ita ce kasuwancinmu, ita ce aikinmu, ita muka sani, ita muke da ita muke samu abin da muke rufa kan asiri. Amma irin ku kuke nema ku gurɓata mana ita, wanda kuma ku ƴan kaɗan ne a ciki, ku ne ɓata garin cikinmu. Saboda haka ni ba wannan ne ya kawo ni ba, abin da ya kawo ni magana gidan nan da aka ce yana hannunka na gangare. To shine idan ba a samu wanda zai shiga ba, to ni na samu.
An kama. Sati 2 kenan da mutane a ciki.
An kama.
An kama. Yanzu ma inda wani gidan a ɓangaren ka wanda ya kwanta ba a samu masu shiga ba, ni ina da su. Ai ka san shi arzikin bawa yana jikinsa, yana ƙashinsa.
Amma kuma Sadiku ya ce mun fa ko jiya da daddare an je an duba ba a samu wanda ya shiga ba.
To Sadiku da zai je ya ce an buɗe gidan gidan shi ya bani hayan gida? Hannuna aka danka gida kuma ni nake da daman da zan nemo ɗan haya in saka a ciki har in zai ba da kuɗin da ake nema.
Yanzu an kama ɗin.
Ni fa ka ƙi ka fahimce ni, naci ne da mita irin naka. Amma inda ka fahimce ni da tuntuni ka gane cewa ni ba so nike ga kana rabuwa da ni ba. Ba so nike ni ka ci gaba da mu'amala da ni ba. So nike kai mu'amala ka daban, ni ma ne mu'amala ta daban. Kowa da kwastomominsa, kowa da abokan arzikinsa, kai ma ka je can. Ai ni fa na jima da fahimtanka. Bita da kulle kake min, zagon ƙasa kake min, duk na fa sani. Me ban sani ba, in fito ma mutum saka.
Haka zaka ce saboda ina faɗa ma gaskiya. Ita dama gaskiya ai ba ta shiga saboda ɗacinta. To shikenan.
Eh, amin.
Allah ya kyauta. Ta anjima.
Sai baka zo man jaje ba kawai abu ya afku da ni wai ka zo wai kuma wai kai ka zo neman wai wani gida. A kama ba, ni ma ƙetan nema. Makullin gidan na nan a cikin gida. Eh, sai wanda suka zo nake so in ba. Amma kai ya zan baka mutumin da na gano cewa ba masoyina ne na gaske ba. In je hannun 'yan sanda ka zo ka jajanta min ba wai kuma wai ka gidan nan da an kama.
Ko dai ka faɗi ko ka ci riba babu ruwan dillali. Al'amarin dillali ga sha'anin dillali.
Mutum shi ke taimakonsa.
Kullum abin da nake gaya mai kenan, me yanzu mai gari ya waya.
Ba zai ji ba, ba zai yarda ba.
Rayuwa ba a rage.
Ai ƙurin ƙus. Alaikum salam. Ai Garba.
Eh, barkan ku dai.
Na gajiya.
Tukur ya gari. A ɗan lami ya jama'a.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ai ya kamata a ce kun ci ko ya za ku zo ku biyu.
Ai ba maganar wancan cinikin ba.
Ok, wata ce?
Abin da yake tafe da mu shine uwar ƙungiya ta yi mana umarni da mu baka takarda ta sallama sakamakon irin abubuwan da kake yi na karya kundin tsarin mulkin ƙungiya. Saboda haka ƙungiyar mu ta dillalan wannan jihar ta sallame ka, kai ba ɗan ba ne daga
Yanzu Tukur, duk dangantaka ta da kai, duk mu'amalan da yake tsakanina da kai, ƙungiya ta rasa wanda za ta baka, za ta bashi takardan sallama sai kai.
Dakata Garba, kada ka ga laifinsa. Laifin ƙungiya ne, umarni aka bashi. Shi sa kullum muke gaya maka ka tsaya akan inda kake. Amma kullum yau kai ne rigima da wannan, gobe da wannan, jibi da wannan, yau ka sai da filin wannan, gobe ka sai da gidan wannan, ka haɗa wannan da wannan rigima. Haka ake yi. Ita rayuwa ba a yin ta da ɗagi, ka tsaya a inda kake. Ka gani? Kullum shawarar da muke baka kenan. Yanzu mai gari ya waya saboda Allah. Kullum abin da muke gaya maka kenan. Ka ja a wane yayi kuɗi kaza, wane a'a Alhaji wane kaza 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 yayi kaza, kai ma ka ce sai ka yi. Saboda Allah.
Wannan gaskiya ne, kuma shi dama son zuciya ai ɓacin ta ne. Kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa, ai shi ruwa kan doka.
Kuma kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Garba, kafin a ɗauke ka a ƙungiya a matsayin memba, an baka fom, ka karanta dokoki da ƙa'idojin ƙungiya. Kai sanin kanka ne ka san cewa irin abubuwan da kake a harkar dillancinka sun saɓawa ƙa'idoji na ƙungiya. Ka san cewa a ƙungiyance haramun ne, saboda kuma ka aikata su. To saboda haka wannan ƙungiya ce, doka ce ta hukunta ka, ba mu ba. Mu kawai ɗan isar da saƙo ne. Abin da zan yi maka na gaba a nan shine sai dai mu roƙa maka shari'a. Mu roƙa ma shari'a. Allah Ubangiji ya sa wannan abin ya zame maka izina. Allah ya sa ka gane kuma ka daina, domin me ko ba komai ka tsira da mutuncinka. Kuma mu ma masu gudanar da sana'ar mu ma tsira da mutuncinmu, domin me mafiya yawa mutane duka kuɗin goro ake mana, ko ba ka ba ne ɗan Lami?
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ba wani gudunmuwa da za ku ba, dan abin da ya ci doma fa ba zai bar awai ba. Ku mambobi ne ƴan uwana mamba.
To wace gudunmawa? Ai gudunmawa ita ce shawarar da muke baka a baya. Kuma ka ƙi bi, yanzu mai gari ya waya.
Wannan abin da ka shuka ne yau ka girba.
Kasu haka shine mafi alheri. Ba ai da kun nemi ta baki na ku ji kowace matsala ne yasa nake haka. In tallafa min ne sai ku tallafa min. Zama fa biyu kai kuka yi da ni. Ai kwa jarraba na a ta uku.